Duk da fargaba, yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Iran tana aiki. Ana sa ran ƙasashen ƙungiyar tsaron NATO za su amince da gagarumin shirin kashe kuɗi a ɓangaren tsaro. Ambaliyar ruwa ta raba fiye da mutane 800,000 da gidajensu a ƙasar China. Duk da zaman zillimi da rashin tabbas da ake fuskanta a yankin Gabas ta Tsakiya, amma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Iran tana aiki, inda Iran ta ba da tabbacin ba za ta karya yarjejeniyar ba, sai dai idan an fara kai mata farmaki. Tuni mahukuntan ƙasar ta Iran suka sanar da ranar Asabar mai zuwa a matsayin ranar da za a yi jana'idar kwamandojin soja da masana kimiyya da aka hallaka lokacin fito na fito da Isra'ila na harare kan tashoshin nukiliyan ƙasar ta Iran. Wannan na zuwa lokacin da Firaminista Benjamin Netanyahu na Isra'ila yake barazana ga ƙasar ta Iran kan aiwatar da tsarin tsagaita wuta. Ya ce idan Iran ta sake neman dawo da shirin bunƙasa makamashin nukiliya, lallai ƙasarsa ta Isra'ila tana shirye da sake ɗaukan mataki. Sai dai kuma wasu bayanan sirri na Amurka sun nuna cewa hare-haren da Amurka ta ƙaddamar kan tashoshin nukiliyar ƙasar ta Iran ba su daƙile shirin baki ɗaya ba, amma sun mayar da hannun agogo baya da zai ɗauki watanni kafin Iran ta sake iya farfaɗo da shirin. A wannan Laraba a birnin Hague na ƙasar Netherlands, shugabannin ƙasashen ƙungiyar tsaron NATO ko OTAN ke gudanar da taro inda ke shiga kwana na biyu, taron da ake sa ran za a amince da gagarumin shirin kashe kuɗi a ɓangaren tsaro wanda zai zama ƙari mafi girma tun bayan kawo ƙarshen yaƙin cacar baka sakamakon rushewar tsohuwar Tarayyar Soviet. Ƙarƙashin sabon shirin, ƙasashen ƙungiyar tsaron NATO za su kashe kimanin kaso 5% na ƙarfin tattalin arzikin ƙasashen a ɓangaren tsaro. Shugaba Donald Trump na Amurka, wanda zai gana da shugabannin ƙasashen a wajen taron, shine ya saka ƙaimi wajen ganin an ƙara kashe kuɗi a ɓangaren tsaron ƙasashen ƙungiyar NATO. Sannan yaƙin da gwamnatin shugaba Vladimir Putin ta Rasha ta ƙaddamar kan ƙasar Ukraine ya ƙara zaburar da ƙasashen na NATO, domin suna zargin Rasha tana takalan ƙasashen da neman faɗa. Hukumomin Isra'ila sun tabbatar da cewa a wannan Talata da ta gabata an hallaka sojojin ƙasar bakwai a Khan Yunus da ke yankin kudancin zirin Gaza na Falasɗinu lokacin da motar da suke ciki ta taka wani abu mai fashewa yayin da sojojin suke tafiya. Fada ya ɓarke tsakanin Isra'ila da tsagerun ƙungiyar Hamas na Falasɗinu da galibin manyan ƙasashen duniya suke ɗauka a matsayin 'yan ta'adda bayan sun kai hare-hare cikin Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoban shekara ta 2023, inda suka hallaka kimanin mutane 1,200 tare da garkuwa da wasu, lamarin da ya janyo Isra'ila ta mayar da martani mai ƙarfi. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. Kafofin yada labaran ƙasar China sun ruwaito a wannan Laraba cewa ambaliyar ruwa ta raba fiye da mutane 800,000 da gidajensu a yankin kudu maso yammacin ƙasar, inda karyewar gada ta ƙara jefa lamarin ayyukan ceto cikin ruɗani. Wannan ya faru sakamakon dagulewar yanayi na yankin inda ake sheƙa ruwan sama babu ƙaƙƙautawa da iska. Hukumomin ƙasar ta China suna ci gaba da ƙoƙarin kwashe mutane a wannan wuri da aka samu ambaliyar ruwa. A wannan Laraba kafofin yada labaran ƙasar Vietnam sun bayyana cewa ƙasar ta soke hukuncin kisa kan laifuka da dama da suka hada da leƙen asiri, cin hanci da rashawa gami da yunkurin kifar da gwamnati. Wannan mataki ya nuna cewa ƙasar ta yi watsi da galibin laifukan da ake yanke hukuncin kisa a kai. Ma'aikatar shari'a ta Vietnam ta ce ɗaya daga cikin dalilan ɗaukan matakin shine kusan ɗaukacin mutanen da aka yanke musu hukunci ƙarƙashin laifukan ba aiwatar ba, inda suke ci gaba da zama a gidajen fursuna, kuma matakin zai ƙara taimakon ƙasar sajewa da sauran ƙasashen duniya. Ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
A cikin rahotannin za a ji taron da ake na ƙungiyar tsaro ta NATO da matakin ƙasashen Turai. Za a ji kuma yadda ake ƙarfafa gwiwar matasa su shiga cikin siyasa a ƙasar Kamaru yayin da ake shirin zaɓen ƙasar a watan Oktoba.
Kana ana taron ganin yaƙi da halatta kuɗaɗen haram a yankin yammacin Afirka da ke gudana a birnin Lagos na Najeriya. Za mu je Difa na jamhuriyar Nijar domin jin yadda ake ciki na matsalolin sufuri da tsaro. Kana za mu je ƙasar Ghana domin sanin matakan da gwamnati take ɗauka domin ƙarfafa samun kifi a ƙasar, amma sai mu ɗauko daga yankin Gabas ta Tsakiya. Iran da Isra'ila na ci gaba da mutunta yarjejeniyar tsagaita wuta tare da tunƙaho da nasarar da kowannensu ke ikirarin samu kan abokan gaba bayan gwabza yaƙin kwanaki 12 da suka yi da juna. Sai dai shugaba Donald Trump na Amurka ya gargaɗe su kan keta yarjejeniyar da ya taimaka aka kulla. Wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiya, Mahmud Yaya Azare, na ɗauke da rahoto daga birnin Alkahira na ƙasar Masar.
Bayan kwashe sa'o'i 12 ba su kai wa juna hare-hare ba, ga dukkan alamu ƙasashen na Iran da Isra'ila sun kama turbar aiwatar da yarjejeniyar tsagaita wutar sau da kafa bayan ketata da suka zargi juna da yi 'yan sa'o'i bayan da wa'adin fara aiki da yarjejeniyar ya shiga, lamarin da ya sanya shugaban Amurka Donald Trump, wanda ya kai goro ya kai mari don tabbatar da ganin an cimma yarjejeniyar, ya yi amfani da kausasan lafuza wajen caccakar ɓangarorin biyu. Hakan da yana zuwa ne a daidai lokacin da shugabannin ƙasashen na Iran da Isra'ila kowanne su ke cewa shine ya nasara a yaƙin na kwanaki 12 da suka gwabza, wanda ya kai ga halaka kimanin mutane 300 a ɓangarorin biyu. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu dai ya ce ilahirin manufofinsa na kaddamar da yaƙin ya cin musu 100 bisa 100.
לזכותה של ישראל.
Ya ce wannan nasara ce da ba za mu manta da ita a tarihi ba. Mun bar wa manyan gobe 'yan Isra'ila abin da za su yi alfahari da shi na yin nasara kan babbar maƙiyarmu da a koyaushe take da burin share mu daga doron ƙasa. Sai dai muna ƙara kashedin cewa duk da amincewarmu da tsagaita buɗe wutan nan, za mu iya komawa da kai wa ƙasar Iran farmaki muddin ta kuskura ta ce za ta sake farfaɗo da shirinta na mallakar makamin nukiliya. To sai dai masu adawa da Firaminista Netanyahu a Isra'ila na ɗaukar wannan yaƙin na kwanaki 12 da ƙasar ta yi da Iran a matsayin yaƙin da ya cire wa Isra'ila zani a kasuwa, kamar yadda ɗan majalisa kuma kusa a cikin 'yan adawa ga Netanyahu, Benny Gantz, ke faɗi.
נתניהו מונע מאיתנו להתקדם
Ya ce Netanyahu ya zubar da kimar ƙasar ma idan duniya domin ya nuna cewa ba za mu iya kare kanmu daga maƙiyanmu ba sai da tallafi kuma da taya yaƙi na ƙawayenmu. Bana jin nan gaba Iran kuma wata ƙasar ta daban za ta yi shayin ƙaddamar da yaƙi kanmu bayan da a da dukkanin ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya ke tsoronmu.
את ממשלת החירום.
Shi ma dai a nasa ɓangaren, shugaban ƙasar Iran Mas'ud Pezeshkian ya ce bayan irin ɗanɗana kuɗata da ta yi a hannun Iran, Isra'ila ba za ta sake yin garajen tsokanar Iran da faɗa ba ko ta ce za ta kai mata hararen cin zali haka siddan. To sai dai shi ma shugaban na Iran a ƙasar tasa, masu adawarsa na zarginsa da gazawa don cimma yarjejeniyar nukiliyar da za ta kare ƙasarsa daga shiga cikin halin ƙarin matsin tattalin arziki da mai da ita saniyar ware a duniya. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
Har yanzu muna kan batun na tsaro, ƙungiyar tsaron NATO ko OTAN da shugabannin ƙungiyar ƙasashen tarayyar Turai sun cimma matsayar haɗa kai da ƙara yawan kuɗin da suke kashewa wajen tunkarar matsalolin tsaro da ake fuskanta a faɗin duniya yayin taron kolin da suke ci gaba da gudanarwa a birnin The Hague na ƙasar Netherlands. Ga rahoton da Muawiya Abubakar Sadiq ya haɗa mana.
Babban sakataren ƙungiyar tsaro ta NATO Mark Rutte ya jaddada buƙatar ƙara samar da maƙudan kuɗi domin taimakawa ƙungiyar wajen samar da zaman lafiya. Ya kuma yi gargaɗin cewa abin mamaki ne matuƙar ƙasar Rasha da ke da tattalin arzikin da ya gaza na NATO sau 25 za ta iya fin ƙarfin ƙungiyar, yana mai cewa tilas ne su kashe kuɗi mai yawa 'yan har suna son su yi nasara a sabon yaƙin samar da makamai.
There is an ancient Roman saying, if you want peace,
Ya ce akwai wata karin magana ta Romawa da ke cewa Idan kana son zaman lafiya, to ka shirya wa yaƙi, wannan abu ne mai sauƙi.
Defense so strong that no one dares to. There's no defense
Babu kariya ba tare da samar da tsarin tsaro mai ƙarfi ba, haka kuma babu tsaron Turai ba tare da kyakkyawar alaƙa tsakanin Amurka da Turai ba.
industry. There's no European security. So we need, and there's no European security without a strong
A dangane da haka muna buƙatar cire shinge tare da ƙarfafa gwiwar samar da alaƙar tsaro ta gaskiya tsakanin Amurka da Turai har sai mun haɗa kan mu mun yi aiki tare, sannan ne za mu iya tunkarar wannan ƙalubale.
So we need to bring down barriers and encourage truly transatlantic defense cooperation. Only Europe and North America together can rise up and meet the challenge.
Ita ma dai shugabar ƙungiyar tarayyar Turai Ursula von der Leyen tana nanata kira ne akan buƙatar zamanantar da kayayyakin samar da tsaro na ƙasashen ƙungiyar tarayyar Turai EU, inda ta ce ya kamata a ɗauki darasi tun daga yaƙin Ukraine. A cewar ta tsaro a ƙasashen Turai yana samun tangarɗa, to amma taron da aka gudanar ya mayar da hankali ne ga ƙawancen ƙasashen ƙungiyar ta NATO. Ta ƙara da cewa
So as we replenish our stocks, we must also modernize our
yayin da muke ƙoƙarin gyara al'amuran tsaro, dole ne mu sake zamanantar da tsare-tsaren tsaronmu da kuma buƙatar sabbin kayayyakin kimiyya. A irin wannan yanayi, ƙungiyar tarayyar Turai na da muhimmiyar rawar da za ta taka.
And the European Union has an important role to play here.
Von der Leyen ta yi nuni akan muhimmancin ƙara yawan abin da ake kashewa wajen samar da tsaro ta hanyar taimakawa da sababbin kayayyakin kimiyya da samar da ƙirƙirarriyar basirar nan ta AI da kuma ƙarfafa sababbin hanyoyi da dabaru ta hanyar kuɗin da ake samu na ƙungiyar tarayyar Turai da kuma sauran ƙasashen da suke ƙawance da su. Manufar da ƙasashen na tarayyar Turai da haɗin gwiwar ƙungiyar tsaro ta NATO ke son cimma ita ce nan da shekara ta 2030 ƙasashen EU su ga sun kawar da duk wani rikici tare da samar da ƙawancen tsaro da zai kawar da shakku ga mambobin ƙungiyar. Babban sakataren ƙungiyar tsaro ta NATO Mark Rutte ya ce babu tsaro matuƙar ba a samar da hukumomin tsaro masu ƙarfi ba. Kazalika ya ce ƙasashen Turai ba za su zauna lafiya ba matuƙar ba su ƙarfafa yanayin tsaron cikin gidansu ba.
An gaida Muawiya Abubakar Sadiq. A ƙasar Kamaru, yayin da zaɓen shugaban ƙasa na watan Oktoba ke ƙara karatowa, ƙungiyoyin fararen hula na ƙarfafa gwiwa wa matasa da mata domin ganin sun taka rawa a tsarin zaɓe na adalci. Dama dai mata da matasa na da kaso mai tsoka na masu kaɗa kuri'a a ƙasar ta Kamaru da ke yankin tsakiyar Afirka, kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoto da Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana.
A ƙasar Kamaru sai mutum ya kai shekaru 20 da haihuwa yake da 'yancin kada ƙuri'a a zaɓuka daban-daban. Sai dai har yanzu mata da matasa na jan ƙafa wajen yin rajista da zaɓen jagororinsu, saboda suna ganin cewa za a murɗe abin da suka zaɓa. Amma dai Iram Samuel Iyodi, mai shekaru 37 da haihuwa, ɗaya daga cikin matasa da suka tsaya takara a zaɓen shugaban ƙasar Kamaru mai zuwa, ƙarƙashin jam'iyyar M Petroa, ya nemi masu jin jini a jika da mata da su dawo daga irin wannan tunani. Saboda haka ne yake ƙarfafa gwiwar 'yan ƙasar masu ƙarancin shekaru da su yarda da ƙarfin ƙuri'arsu.
Les jeunes en particulier ont l'impression que l'appareil électoral camerounais est taillé à la
Ya ce matasa musamman na ganin cewa an tsara tsarin zaɓen Kamaru domin ya dace da jam'iyya mai mulki. Don haka ba sa jin cewa yunƙurin da za su yi a harkokin siyasa da kuma tsarin zaɓe zai iya sa a ji muryoyinsu. Amma abin da nake gaya wa matasa shine idan muka haɗa ƙarfi da ƙarfe za mu iya juya babin wannan gwamnati wacce a yanzu ba za ta iya magance matsalolin da ke ciwa al'umma tuwo a ƙwarya ba.
avoir raison de ce régime qui a donné ce qu'il avait à donner, mais qui ne peut plus permettre de répondre aux préoccupations actuelles des populations camerounaises.
Matasan na Kamaru, waɗanda su ne kashi 60 daga cikin 100 na al'ummar ƙasar, suna fama da rashin aikin yi da sauran matsalolin ilimi da kiwon lafiya da suke ciwa matan ƙasar tuwo a ƙwarya. Hukumar ƙididdiga ta ƙasar Kamaru ta nuna kiyasinta na 2019 cewa a Kamaru mata ne sama da kashi 50 daga cikin 100 na yawan jama'a. Amma kuma wakilcin da suke da shi a manyan mukamai ba su taka kara sun karya ba. Wannan lamarin ne ke damun Caroline Van ta ƙungiyar El Rayon Ensemble, wacce ta yi kira da yi amfani da mata da matasa a zaɓen watan Oktoba mai zuwa don sauya halin da ake ciki.
On a là quand même une majorité de la population et donc qui peut faire basculer les choses soit dans un sens, soit dans l'autre.
Ta ce muna da kaso mafi yawa na al'umma da za su iya sauya al'amura. Amma don cimma wannan buri, dole ne a mari katin kaɗa ƙuri'a don samun damar yin zaɓe. Saboda haka mataki na farko shine ƙarfafa wa mutane yin rajistar zaɓe a kan lokaci da kuma koya musu yadda za su kula da zaɓukansu idan lokaci ya yi don kaucewa rikici.
À surveiller son vote le moment venu pour éviter peut-être des débordements.
Matan na Kamaru sun nuna gajiya wasu dangane da tura mota da suka saba yi kafin daga bisani ta turnuƙe su da hayaƙi, inda suka ce lokaci ya yi da 'yan takara za su saurari bukatunsu da idanun basira.
maimakon ware musu mukamai da ba su taka kara sun karya ba, a cewar Maximilian Gombe, shugabar gamayyar ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama a yankin tsakiyar Afirka. Saboda haka ne gamayyar ke kira ga 'yan takara da ke son lashe zaɓen shugaban ƙasa na Oktoban 2025 da su sanya ci gaban mata da matasa a cikin muhimman abubuwan da suka sa a gaba.
An gaida Muhammad Awal Balarabe, ana sauraron rahotannin a cikin shirin safe na sashen Hausa na DW. Sai mu ci gaba da sauran rahotannin da muka yi muku tanadi. A birnin Lagos na Najeriya, ƙungiyar Giyaba da ke yaƙi da fataucin kuɗin haram daga ƙasashen yankin yammacin Afirka zuwa ƙetare na gudanar da taron wayar da kan ƙungiyoyi masu zaman kansu da ke bin kadin yadda kuɗi yake sulalewa zuwa ƙasashen ƙetare. Ga ƙarin bayani daga wakilinmu Mansur Bala Bello.
Wannan taron kuwa na yini biyu a birnin Lagos na da nufin ci gaba da wayar da kai ga ire-iren waɗannan ƙungiyoyi domin samun dabarun aiki na kakkaɓe wannan ɗabi'a a yankin baki ɗaya. Kan haka ne na tambayi kakakin wannan ƙungiya ta Giyaba, Mr. Timothy Melaye, kan makasudin wannan bita ga ƙungiyoyin da ke yankin na yammacin nahiyar Afirka.
To wannan taron ne wanda taro da ƙungiyoyi masu zaman kansu gaba ɗaya yammacin Afirka sun zo da ƙasashe guda 12 ne mu wayar da kansu akan aikin 'yan ta'adda a ƙasashenmu da kuma yaƙi da kuɗin haram da kuɗin cin hancin da ake samu a ƙasashenmu.
Ko shakka babu wannan taro ya amsa sunansa bisa cimma manufa, kamar yadda Madam Victoria Chaheri, darakta a wata ƙungiya, take cewa an samu sabbin dabaru domin mu'amala da kuɗaɗe da kuma yadda masu halayen ɓera kan faɗa hannun jami'an tsaro.
They have learned about cash. They've learned about
Wannan shugabannin ƙungiyoyin sun koyi dabaru na daƙile yadda kuɗaɗe ke silalewa zuwa ƙetare da kuma yadda kuɗaɗen suke faɗawa hannayen waɗanda ke ingiza ayyukan tarzoma a yankin baki ɗaya, inda ƙungiyoyin kan bi surkullen da 'yan ta'adda kan yi da sunayen ƙungiyar mu'amala da kuɗaɗen. Mr. Abiodun masani ne ta fannin yaƙi da sace kuɗaɗen Afirka zuwa ƙetare a Najeriya.
EFCC should rather have gone ahead, investigate them, and if anyone is found culpable, I mean, they should be the laws of the land.
Yana cewa amfani da masu ruwa da tsaki ta fannin yaƙi da wannan ta'asa dole ne a ƙarfafa hukumar EFCC da sauransu ta yadda za a iya gurfanar da fataken dare a gaban dokokin ƙasa.
But again, we need to put it in context, understanding that there's a question of understanding how they perceive their role.
To sai dai Mr. Melaye ya tabbatar da cewa sannan a hankali za a iya cimma wannan burin da na dakushe halayyar wasu shugabanni na sabbin dabaru na wannan lokaci.
Kowa ka wayar da kai cewa wannan baban kirki ba ne. In ka gani a cikin unguwanku wani na aiki mara kyau, kai ma ka faɗa. Kuma an faɗa wa hukuma, su ma hukuma su tabbata cewa ba su ce wani ne ya faɗa ba, kar a zo kuma a zo a hallaka da wani ɗin. So duka wannan muka ganin wannan sa wannan gaba ɗaya gaba yin sa yadda ya kamata.
Bincike da DW ta gudanar ya nuna cewa rubda ciki da dukiyar talakawan gari ga wasu shugabanni tamkar jini ne da tsoka. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Sai mu nausa jamhuriyar Nijar, inda hukumomi a Diffa sakamakon matsalolin tsaro domin kuma kare rayukan mutane da dukiyarsu, gwamnati ta samar da 'yan rakiya tsakanin wato Kuleba Gingime zuwa iyaka da Chadi saboda kare rayuwar al'umma. To sai dai wasu matuƙa motar suna yin zagaye domin su kauce ma 'yan rakiyar, abin da ke haddasa matsaloli, kamar yadda za a ji a cikin rahoton wakilinmu Musa Mani Turaki.
Escort ko kwanvuwa wanda gwamnati ta tsara tsakanin Kablewa, Ningimi da Bulabirim mai baiwa sojoji damar kare ayarin motocin jigilar mutane ko suhurin kaya ya samo asali ne domin magance matsalar kaiwa motoci hari, inda za ka ga wani lokaci direba da yaran mota sun mutu ko sun illata kafin a salwantar da dukiyar da ke cikin motar. Ko me ke sa direba ya zagaye sojojin na escort ya yi hawan ƙaho? Mamman Mansur Abdullahi, magatakardar ƙungiyar direbobi masu jigilar mutane.
Su direban ne sai ya tashi a nan ƙarfe 8, in ya je Kablewa bai wuce ƙarfe 10 ba ko 10:30. To sai ya zamna zuwa ƙarfe 3:30 zuwa 4. To shi yasa wasu direbobi suke taurin kai, sai su kewaye, sai su tahi dan su tahi da wuri. A je a samu wani su tare motan a kashe mutane. Kagan direba.